Man la yadkhulu ala ulama. Mafi sharrin malamai shine wanda yake zuwa wajen sarakuna da gwamnoni. Mafi sharrin sarakuna su ne wanda ba sa zuwa wajen malamai. Wannan yasa za mu ga malamai magabata sun buga misalai masu ɗumbin yawa. Daga cikin misalai shine akwai Alfudail bin Iyad, ɗaya daga cikin sarakuna na daular Banu Umayya. Suleiman bin Abdulmalik ya neme shi a matsayin ya haɗu da shi a ƙofar harami, sai ya neme shi a matsayin zai mai kyauta. Ya ce, "Akaramakallahu, duk abin da kuke so ku faɗa za a muku." Liman, kai ne mai za ka roƙa shugaban ƙasa ya ce maka haka? Na tabbatar liman zai ɗan kawo list, amma shi sai ya ce, "Ɗan jira, zan shiga na yi ɗawafi." Shugaban ƙasa ne na duniya, shine wanda ya mulki kafin Umar bin Abdulaziz. Sai ya zauna ya jira shi. Bayan ya fito sai ya sake maimaita masa, ya ce, "Malam, duk abin da kuke so ka faɗa za a yi maka." Sai ya gaya mai wata jumla wacce da yawa idan na tuna ta nakan ji kamar ne hawaye. Sai ya ce mai, "Har na shiga na fito ban roƙi Allah ko abu ɗaya na duniya ba, saboda haka kai ma ba zan roƙe ka ba." Bayan shugaban ƙasar duniyar musulmai ya gama jiran shi. To haka Salim bin Abdullahi bin Umar shi ma suka haɗu da Hisham bin Abdulmalik a masallaci. Salim bin Abdullahi bin Umar yana daga cikin tabi'ai malaman Madina manya guda bakwai. Shi ma sai ya ce masa, "Akaramakallah, in kuna da wata buƙata ku faɗa za a muku." Hisham ɗin a lokaci shine shugaban daular musulmai. Sai ya ce mai, "Ina jin kunyan na roƙi wanda ba Allah ba a masallaci." Saboda haka sai shugaban ƙasar ya fita waje ya jira shi. Da ya gama addu'o'insa da abubuwan shi a masallaci, sai ya samu shugaban ƙasa a waje yana jiran shi. Sai ya ƙara maimaita mai, ya ce, "Akaramakallah, duk abin da kuke so ku roƙa za a muku." Sai ce, "Har na fito daga masallaci, duk addu'o'in nan da ka gana a masallaci, ba roƙi Allah ko abu ɗaya na duniya ba. Saboda haka tunda ba roƙi Allah ba, kai ma ba zan roƙe ka ba." Sai ya wuce ya ba shi guri. Akwai wata rana Haruna Rashid ya yi hajji. Ita wacce kisar da na kama Fudail bin Iyad ba ne, ta faru ne ta farko, ta faru ne tsakanin Ata bin Abi Rabah da Suleiman bin Abdul Malik. Wani lokaci Haruna Rashid ya yi hajji, sai ce a zagaya da shi wajen malamai su mai wa'azi. Duk wajen malamin da ya je ya mai wa'azi, sai ya ɗau jaka kuɗi ya bashi. Har suka je wajen Alfudail bin Iyad. Fudail bin Iyad ya mai wa'azi, ya mai wa'azi, ya mai wa'azi, ya mai wa'azi. Daga cikin abin da ya ce masa, ya ce, "Ka tuna wanda kake mulka, akwai wanda ya girme ka, akwai wanda ka girma, akwai wanda kuke daidai da shi. Saboda haka wanda ya girme ka, ka zamar da shi babanka, wanda ka girma ka zamar da shi ɗanka, wanda kuke daidai da shi ka zamar da shi abokinka. Saboda haka ka zamar da shi ɗan uwanka. Don haka sai ka ji sai ka tausayawa ɗanka, ka girmama ɗan uwanka, ka kuma girmama babanka." Ya ce mai kuma, "Ka azumci duniya, kakkai buɗe baki sai ran da ka mutu." Bayan ya gama masa wa'azi, sai ya ce, "Malam, ko ana bin ka bashi?" Sai ya ce, "Eh, akwai bashin da na ɗauko a wajen Allah na farillai da sunnoni, idan za ka iya biya." Ya shiga gida ya bar shi a nan. Da ya shiga gida, baiwarsa ta ce, "Ina ma da ka ɗan anshi wani abu da ya taimaka mana." Ya dinga kuka, ya dinga kuka, har sai da kanta ta fito ta ce masa, "Ka cutar da bawan Allah nan, saboda haka ya kamata ka tafi." Akwai malamai da yawa waɗanda suka zo bayan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Wanda duk wanda ya san me tsantsan ilimi ya san sun fi shi ilimi. Amma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, menene dalilin da ya sa ya samu daraja a wajen masu mulki da 'yan siyasar da suka yi zamani ɗaya? Shine wadatar zuci. Wasu sun ce kayansa bai wuce kala biyu ba, da ya mutu bai bar wani abin a zo a gani ba. In aka ba shi kuɗi ko mota, a gurin majalisin makan ya tashi ya ba da ita. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa waɗanda suka yi zamani da shi suke girmama shi, kuma har waɗanda suke da matsala da shi ma sun yabe shi akan yadda masu mulki.